Duk waɗannan shinkafa da taki, yanzu bara in baka labari. Kaga dai ba na shiri da gwamnan Kaduna
Uba Sani.
Uba Sani, amma abin da yake dole ne ka ce masa lalle idan da ya kuskure, to yanzu yana gyarawa game da harkar talaka.
Ta wace fuska?
Ta wajen ciyar da shi shinkafa, dawa, gero, sannan da mai, man girki da sauransu. Haka local government, ward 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 ake rabawa, ake ba talakawa. Takin nan yanzu tirela 500 ake raba talakawa kyauta, saboda dama kuɗinsu ne. Yanzu dan me ba zan yaba masa ba? Duk wannan ike da kishin talaka zai yaba masa. Ka san mu dama Arewa Media Group ba mu da wani mutum da za mu ce wai shi gaba muke da shi, wallahi babu. Idan baka kyautata wa talaka, sai mun yi rigima da kai, kowaye kai.
To amma kwamanda,
Na gamsu da abin da gwamnan Kaduna ike yi, na gamsu da cewa ina jin tausayin talakawa.
Idan ka
Na yadda yanzu da idan yayi kuskure, yanzu ina yin daidai. A Kaduna a yanzu in ka ga abin da ike yi, za ka yi mamaki na game da sauke amanar talakawa.
Akan waccan magana ta, tunda magana ake ta yanayin yadda al'umma suke ciki, abinci. Idan ka ce ka gamsu, ka je daki daki ka ga yadda abin yake sauka, ba wai a ce an fitar da abu kaza a tura.
To shi ba irin tafiyar tsarin rabon jihar Kano ake yi ba.
Ya yake?
Idan an ce local government kaza, local government ward nawa gare ta, ward kaza ne, sai a ce ina wakilan ward, ina mai unguwa, ina dagaci, ina 'yan siyasa, ina iyaye na wannan unguwar, sai a ce to ga kasan ku kaza. Sannan ya hada da wakili, a je a ga yadda za a raba. Ba a masa sama da faɗi.
Haka ake nasu?
A haka ake nasa, ba kamar irin na Kano ba ne da shugabannin za su zo su ɓoye, su je su ce sun raba, sun yi ƙarya.
Ya za ka ce
Kaduna ba sa haka. Kaduna watan gwamnan ya sa ido akan cewa dukiyar nan ta talaka ce, shi riko aka bashi. Ko da ya yi kuskure, yanzu ina gyara. Dama kuma ka san cewa babu wani mahaluki a duniya da zai ce yana yin daidai 100%, ƙarya ne. Ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam shi Allah ya huwa cewa waɗannan kawai, sai kuma mala'iku da ba sa laifi, wannan haka Allah ya rubuta. Amma a yanzu ina gyara, a yanzu ina komo da mutuncin talakawan Kaduna, ina komo da mutuncin gwamnatinsa. Abu ɗaya ne zan ba shi shawara: i rabu da watan 'yan siyasa. A ringa zargin akwai wata hukuma da take ƙarƙashin jiha wacce take kakkama 'yan siyasa. Ya huce wannan. Duk ɗan siyasa da zai zo iya adawa, to ya zo ya yi, in ta ƙarya ce za ta bayyana, in ma ta gaskiya ce za ta bayyana. Yanzu wannan rabon takin ai gashi ya bayyana, wanda dole ne in faɗa. Kaga a matsayina ne, duk abin da ya same ni na san Allah ne ya ɗora mini, kuma jami'an tsaro suna nan suna ci gaba da bincike. Kuma amma ka san da yake ina da labarurruka da dama da yawa. Wannan abin idan ya fito, ni na tabbata cewa akwai abin da ake zargin gwamnatin jihar Kaduna wannan ba ta cikinsa, dan ni aka yi wa.
Ita gwamnatin da kace cewar ita ce ta sa aka yi mawa?
Eh, na ce maka akwai abin da ake zargi wannan ike ana cewa ita ce, amma ba ita bace. Akwai kuma abin da ake zargin cewa ita ce. Ka fahimta?
To kar a ce ka yi wa jami'an tsaro katsalandan suna aiki.
Ba magana katsalan da ba ne, ni na yi shiru. Jami'an tsaro in ma ba su bayyana ba, za mu bayyana wannan hoton na wannan imin wannan ta'addancin da adres ɗinsa da komai za mu bayyana.
To amma Akwai wani da kace kafi gwamna ne yana hana ruwa gudu a lokacin da kake yaƙi da shi.
Za mu faɗa wa duniya. Ƙwarai da gaske, kafi gwamna ba.
Yanzu ya janye jikinsa ne har kake cewa an samu nasara?
Gaskiya Gaskiya da yake hango, ai dan adam kullun dama ba a mugun sarki sai mugun mufada. Yanzu akwai wani wannan ike shi ba kafi gwamna bane, amma mutumin kirki ne, mai amana ne, kuma aiki yake a NNPC, babba ne shi, ba dan siyasa bane, Aminu Zaria. Billahi lazi babu wannan yake karewa gwamnan Kaduna mutuncinsa irin Aminu Zaria. Kuma na yaba masa, kuma na san shi ba tun yanzu ba, amma ban san suna da dangantaka da gwamnan Kaduna ba. Wallahi ran nan kawai sai ya kira ni, yace babban yayana. Nace wa yake magana? Sai yace Aminu Zaria. Nace kai kanina, kwana da kwanaki shikenan ka hau tudu ka bar kaninka a cikin kwari. Yace "A, ba haka bane babban yayana, Na ji kana ta abubuwa da dama, wallahi duk abin da ka sani zan gaya maka gaskiya. Muka zauna shi wajen awa ɗaya, kuma na gamsu domin na san dama mutum ne mai mutunci a wajena, mutum ne da ya fito daga babban gida a Zaria, mutum ne ɗan manyan mutane. Na yadda duk abin da ya gaya mun domin na san shi sama da shekara 20, na san mutumin kirki ne. Ya gaya mun wasu abubuwa da sauransu, kuma na yadda, kuma ya fito da abu fili. Kuma babu wanda ike son gwamnan Kaduna wallahi irin Aminu Zaria. Babu wanda ike son gwamnan Kaduna, babu wanda irike amanar gwamnan Kaduna irin Aminu Zaria. Wallahi azim ya ce mun, dan Allah babban yayana, dan Allah ina neman wata taimako a gare ka, dan Allah ban hana ka faɗi laifin Uba Sani ba, amma idan ya faɗi in yayi alheri ka je ka tabbatar ka faɗa, saboda abin da yasa ba yanda za a ce ɗan adam gaba ɗaya shi sharri ne, babu alheri tare da shi. Na ce na yadda da wannan magana taka.
To komanda.
Ina zuwa tukun, na je na binkita ko dinatoci na Kaduna suka ce abin da i faɗa gaskiya ne. Shi yasa ina yaba masa. Kuma gwamnan Kaduna muna fatan zai miƙe a haka, muna fatan kuma siyasarsa ta tafi a haka. Kuma abin da nake kiransa da shi da Malam Nasiru El-Rufa'i da Uba Sani gwamna da kuma wancan sanatan wa yake wannan, kaga na mance sunansa, sanata mai suma. To don haka duka group ɗinsu ɗaya, group ɗinsu ɗaya, Shehu Sani, group ɗinsu ɗaya, su zo su haɗe. Siyasa zancen banza ce, siyasa buƙata ce, siyasa interest ne. Su zo su haɗe, su tsira tare, su gudu tare. Uba Sani dole zai taimaki Malam Nasiru El-Rufa'i, Malam Nasiru El-Rufa'i zai taimake shi. Ba ma son wannan barakar, saboda ba don wani abu ba, saboda shi dai ya gama shekara 8. To yanzu mu san yadda za mu cincida shi, shi ma yi shekara 8, in ya so ya ɗauka ba wannan muke ganin ya kamata mai amana. Abin da muke buƙata kenan yanzu, mu ba da gudunmawa mu ga gwamnatin Kaduna dukkan kurakuran da za ta yi muna faɗa don ta gyara.
Ka zo nan.
Wallahi a shirye nake, a shirye nake na ba Uba Sani watan shawara ta gaskiya inda zai tafi da mulkinsa, domin a shekaru ni wansa ne, a siyasa ni wansa ne, a gogewa ni wansa ne. Abin da zan hango a siyasa ba zai hango shi ba, domin daga su har Malam Nasiru El Rufa'in gaba ɗaya siyasa gata suka yi.
Gata.
Siyasa gata suka yi.
To kamar ya kenan?
Na farko dai Malam Nasiru El Rufai babu wannan ya ɗauke shi ya goya shi ya mai da shi mutum irin Janar Muhammadu Buhari.
Ka manta wanda ya kawo shi siyasa?
Duk wanda ya kawo shi, Atiku bai taimake shi ba, har Obasanjon ba su taimake shi ba, inda Buhari ya taimake shi ya tallansa aka zaɓe shi saboda Buhari ba. Buhari ya fito da shi, sannan shi kuma ya fito da su Uba Sani. To kaga duk wannan ƙarƙashin ni'imar shugaba Muhammadu Buhari ce. To don haka ina kiran su su zauna teburin sulhu domin Kaduna su sami ci gaba. Ina son Malam Nasiru El Rufa'i ya mance da dukkan wani abu ba wani abu ba, Uba Sani mance da wani abu ba wani abu ba. Shaidanu ne suka shiga tsakanin su, saboda waɗancan suna da shaidanu, idan ba su haɗa rigima ba buƙatar su ba za ta biya wajen ɓangaren na Malam Nasiru El Rufa'i. Haka shi ma gwamna ina da waɗanda buƙatar su ba za ta biya ba idan ba ya fake watan da gwamnan ba. Shi yasa suka haɗa rigima. To yanzu kuma muna son mu ba gwamnatin Kaduna goyon baya, mu ba ta goyon baya, mu fito mu faɗi dukkan ayyukan alherinta, duk kuma abin da i dace na shawara wallahi al'azimu zan bashi. Na farko na fi shi shekaru, na fi shi gogewa a siyasa, kuma ba ɗan siyasa ne ni da zan bi Yarima in sha kiɗa ba, ba na bin Yarima in sha kiɗa. Ni ne tallan Ganduje, amma daga ƙarshe rigima muka ringa yi da shi saboda ina so a tabbatar da gaskiya da adalci, har kurkuku ya kai ni. Don haka wannan ba wani sabon abu ba ne a wajen kwamanda, amma a shirye nake da Arewa Media Group za ta ba gwamnatin Kaduna goyon baya a ƙarƙashin Uba Sani. Za mu faɗa Uba Sani gaskiya, uwa inda yanzu ike taimakon talakawa, to za mu fito masa da hanyoyi da zai ci gaba da taimakon talakawa don su sha roman demokuraɗiyya, ba su yi zaɓen tumun dare ba, za su zaɓi mutum mai tausayi, za su zaɓi mutum kuma wannan isan abin da yake yi. Na yadda Uba Sani idan ya kuskure yanzu, to yanzu kuma ba zai sake yin kuskuren da har mutane za su fito su faɗa ba, domin za mu saita gwamnatinsa, za mu ba ta shawara a matsayin ta gwamnatin da APC jama'iyyata.
To amma in ka ce a hau teburin shawara, ya za ka yi da wancan matsayi na bincike Da gwamnatin Uba Sani take yi wa gwamnatin da ta shuɗe ta
Alhaji, bincike sau nawa ana yin sa ana rufe shi a ƙasar nan? Hatta binciken gwamnatin tarayya, ministocin Buhari, yanzu kana jin maganar motsin bincike? Shiru kake ji kamar malam ya ci riwa. Ballanta na wani gwamnatin jiha a ja a rufe. Dama bincike a musulunci haramun ne.
A rufe?
Haramun ne a musulunci.
A ci da kuda?
Bincike haramun ne a musulunci.
Eh, wai nace a ci da kuda?
Ba da kuda ba, ko da buzuzu za a ci, sai a ci da buzuzu. In dare ya yi dare, dama an ce buzuzu nama ne.
Ka goyi bayan a ci gaba da tafiya a
Ban goyi da bayan a ci gaba da tafiya a ha'inci ba, amma na goyi da bayan duk abin da zai kawo fitina ko a jiha ko a ƙasa a rabu da shi. Allah shi zai hukunci, Allah ina madakata. Amma a tsaya a yi gaskiya da adalci, a taimaki talaka da ya fito ya zaɓe, a cire 'ya'yansu daga ƙangi na jahilci, a ba su ilimi, a ba talakawa ruwan sha, a dibanci al'amuran talaka, duk abin da suke buƙata a ba su. Abin da Uba Sani yanzu kenan ya sa a gabansa zai yi, kuma ba zai fasa ba. Za mu ba shi shawara ta gaskiya. Idan da mutane suna cewa ga abin da ya faru da kwamanda, wallahi ne ina tabbatar maka cewa duk mutumin da zai taimaki talaka, zan iya sadaukar da rayuwata a kansa, domin ni na fito daga tsatsan talaka, na fi kowa ƙaunar talaka a ƙasar nan. Domin da a ce na bar wannan layin, irin kuɗin da zan samu, da yanzu gidan da nake ma in ka zo zaka ce, "Eh, lalle gidan kwamanda ne." Amma saboda kayan aiki sun zauna. Amma saboda shi yasa ga masu mulki ba sa son kwamanda, saboda ina faɗar gaskiya, kuma ba zan taɓa yadda a ci amanar talaka da ni dan abin kuɗi ba. Allah ka hana ni, Allah ka hana ni wannan cin amana.
Kallon cewar waccan magana da ka faro ta tun a makonni 2n da suka gabata, cewar gwamna Uba Sani akwai wasu abubuwa na arziki ko na alkhairai da yake ƙoƙarin yi, duk da kasancewar akwai wancan takun sakar da kai da shi, suke ganin cewar fa dama fa wai kayi wannan abun ne domin ka tada ƙura, kayan aiki su faɗo. Yanzu kuma gashi an samu daidaito ma, gashi har kana yaban sa ma kafin a gama.
To ai ba dan wani abu ba, kwamandan yana yin siyasa dan kayan aiki, ya kamata a ce na yi siyasa dan kayan aiki. Tarihin ɗan adam shi yake nunawa. Na yi gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau. Akan ba a yi wa Buhari adalci ba, shekara ta 8 bana cikin gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau, har ya sauka rigima nake da shi. Har ake cewa ma ni ba ni da rabo, ko a lahira ba ni da rabo. Abin da ake faɗa min kenan a wannan lokaci. Sai da aka wayi gari babu irin wulakancin da bayan ba. Akwai wani sakatare ca ice ma a je a kawo gawata lokacin ina sharafi, sai abin da ya faɗa malam zai yarda da shi. Amma daga ƙarshe shi ma sai ga sakataren an masa jifan macacciyar mage. Yanzu idan ka gan shi abin tausayi. Shi yake cewa har ƴan daba ya tura Tafa a je a kashe ni lokacin da ana za a yi convention. Kai karewa har cikin Hilton ana taro suka bin suka je suka cire mun hula. Wannan sakataren shi yasa, kuma wannan sakataren shi yasa aka ci mutuncin Buhari a Zamfara, shi yasa aka ci mutuncin Buhari a Abba. Yau gashi in ka gan shi abin tausayi, rigar jikinsa ba za ka saya ₦5,000 ba. Na rantse da girman Allah, haka duniya take. Don haka da ni ina neman kuɗi ta wannan hanyar, wallahi da na tsaya na bi gwamnatin Shekarau, na yi bambaɗanci, ni ma na yi ƙarya, na yi farfaganda uwa inda mutane suka azurta, suka samu gidaje da motoci, suka je Maka, aka je aka kama. Har yanzu akwai bashin hotel na gwamnatin Shekarau waɗannan 'yan rabbana ka kawo jin daɗi suka kama gidan famana. Har yanzu akwai wajen biliyan 2 a Tahir ba a biya ba, har yanzu ba a biya ba.
Kuɗin har ya kai biliyan 2?
Ya kai biliyan 2 ba kaɗan. To da ina son gwamnati, ba a taɓa ganin gwamnatin da ta yi warce daidai to kowa izo ya ɗiba ba irin gwamnatin Shekarau. Amma shekara 8 ban yi ta ba. Ta Ganduje a shekara 8 mun yi zaman daɗi na shekara 2 da ita, shekara 6 kuma na san duk hanyar da zan ba in yi bambaɗancin, in zo in zuga shi, in ce na gwaggwasha alwashi, wane ne, wane ne, wane ne, ni ma in zo in samu kuɗin da kwangilar. Amma ban yi ba. Haka ake masa mana, irin su Ali Baba, irin su wane ne wannan na wannan local government ɗin nan, Kumbotso ba kwana. Abin da suke masa kenan, ai kaza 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 kaza. Shi kuma ka san ina son tsurku. Ganduje ina son ka bashi labari. Ganduje ina son a ce wane ya ci bayan abokin gabansa, ko a ce ina nan ya rasa yadda zai yanzu ka ji ya ce haka ne, to ai shi ya taɓo mu. Haka nan halin Ganduje yake, in gaya ma dan na san halin su.
To da zan samu kuɗi ne ma sai in zama ɗan bamba da irin su Ali Baba da sauransu. Yanzu akwai wata makaranta, mutanen nan da aka yi haɗari na mutanen ƙauyenmu na Jigawa, da Ganduje ya je aka yi, aka ba da kwangilan makarantar. Na rantse da girman Allah, Ali Baba ne yi ta. Billahi azimu ba a ma shiga ba, yanzu tana nan ta karkace, da ka taba ta rushewa take yi. Ali Baba ne yi makarantar.
Ka ce da biskit aka gina?
Billahi lazi, yanda ka san da biskito, galibi abin nan tifa guda za a samu a sa mata buhun siminti guda biyar. Ya za a yi abin kirki? Duk Ali Baba ne ya wannan kwangilar. Ga ta nan makarantar ba a ma shiga ba, ta lalace. Ba a ma shiga ba, ta lalace. A ƙauyenmu ne, saboda ziga da kore, Ganduje ya ɗauki kwangilar ya bashi. Gashi nan an mana mara quality. To duk gwamnan da i samu irin su Ali Baba, i samu irin su Ba Kwana, i samu irin su sauransu, to wallahi tallahi sai sun hallaka shi a siyasa, kuma sun hallaka Ganduje a siyasa. Kullun suna gindinsa, kullun suna gindinsa. Ni kuma wallahi tallahi ba zan wa Ganduje bambadanci ba. Da zan masa bambadanci tun yana kan gwamna dan na samu dukiya. To wannan abin ina maka lissafin waɗanda suke cewa ko an bani kayan aiki a Kaduna, ina ba mutane cewar baya ga yanda na bullo, ga yanda ne rigima da gwamnatin Shekarau shekara 8, ga yanda ne rigima da gwamnatin Ganduje shekara 6, kuma ni na fito da shi, ni na sa masa Khadimul Islam. Duk wannan ice ba ni na sa masa Khadimul Islam ba, ƙarya yake yi. Ni na ce masa Khadimul Islam. Kuma lokacin da ana tsoron za a yi tallansa, Abdullahi Abbas, Murtala Sule Garo, Nadiya Haya, Tijjani Mai Lafiya da ni kwamanda, haka muke mutu a ofishin Nadiya Haya a Farm Center akan ayi Ganduje. Ni na fara fitowa na ce Ganduje za mu tsaye takarar gwamna, ba masifar da ba zai. Shi ma daga ƙarshe abin ya tsorata shi na mai takalmin ƙarfe, cewa yake cewa, "Komanda, ka daina zuwa gidana, an ce ni nake saka, kuma kai ka sa ni mana, ba kai ka kira ni ba ka ce mun in taimaka maka kana son takara?"
Kar ka tona.
A ofis ɗinsa deputy gwamna ya kira ni.
Yi sirri da mutum.
Ka gani?
Ka zo kana kwance masa zani.
A To ya zo ya ce saboda matsoraci ne a lokacin, ya ce ka daina zuwa gida. Na ce na daina zuwa gidanka. Yace ga su Abdullahi Abbas na, duk abin da za ku yi ku je ku yi. Haka na ringa tallan Ganduje kuma da kuɗi na da komai. Har yanzu ina bin bashin miliyan 7 da wani abu, ba a biya ni ba akan tallan Ganduje. Wata ina gaya maka, waɗanda ba su san kwamanda ba su sani. Don haka ni ina tallan, watan zan yi tallan gwamnan Kaduna a abin da ike yi daidai, babu gudu babu ja da baya. Waɗanda suke tunanin haka, halayensu ne haka, ba sa so su faɗa shugaba gaskiya, sai dai zai ba su kuɗi. Ni ko ba magana kuɗi. Duk mutuncin Aminu Zaria, wallahi ina da mutuncin gaske a wajena. Wannan ike wallahi zan iya tallan Uba Sani ba tare da an bani ko sisi ba. To Gandujan ni da na fitar da kuɗi na miliyan 7 a kansa ba, shi ko me yayi? To shekaru fa, billahi azimu, kwangilar da aka bani, kwangila ɗaya a ƙauyen Alu, ita ce ta drainage. Billahi lazi ita kaɗai aka bani. Ina jin ita kuma ko a miliyan 7 ne aka bani ita. Har gwamnatin Ganduje ta gama, billahi azimu ba abin da na samu sai fili a masallacin Idi da ya bani na gina.
Ina laifi?
Na sai da shi. Sannan na bayan kuma ni na saya da kuɗi na. Banda wannan ban samu komai a gwamnatin Ganduje ba sai wahala, har kurkuku ya kai ni.
Ya, amma ya
Babu wulakancin da ban gani ba, saboda ni ba dan koda ba ne irin su Ali Baba, ba dan cafa dariyarsa ba ne.
An ce An ce lokacin da aka yi sulhu, mataimakin shugaban ƙasa ya muku sulhu, an ce akwai miliyan 40 ma da idan kama.
Wannan kuma kai kake nema ka zolaya, saboda kai dan ƙaramin dan jarida ne. Ni ko babban babban dan siyasa ne ni, wannan na kware akan mu'amala a siyasa.
Ba a yi
Ai mutuncin ma babanmu Aminu Dan Tata da mutuncin shi mataimakin shugaban kasa, shi yasa ya ce mini an daidaita da kai ka daina abin nan. Nace na yadda. Muka yi hoto da shi da sauransu. Sai ya sake faɗa mataimakin shugaban ƙasa, to ina cewa kada a zaɓi yaro na. Shugaban ƙasa ya ce to kar ka ce a zaɓi, ka ce a zaɓi yaron sa. Ce wallahi ba zan faɗa ba. Nace ba zan maka ƙarya ba. Ni kullum Joba nake cewa a zaɓa, kuma Joba za a zaɓa. Ka fahimta? Don haka ni duk ina faɗa mutane siyasar kwamanda ba su santa ba. Siyasar kwamanda ta aƙida ce, ba ta sayarwa ba ce. Yanzu gashi zan sayarwa da Uba Sani kyauta saboda Aminu Zaria, zan kuma taimake shi. Wallahi a gwamnatin zan taimake, zan gaya masa gaskiya. To wannan ma ifa Aminu, na faɗa shugaban ƙasa gaskiya, ni da shi na faɗa masa gaskiya. To ballantana gwamna. Kuma na tabbata cewa Uba Sani, yanda Aminu yake ba labarin sa, mutum ne mai sauƙin kai. In ka ba shi shawara zai yadda.
Kuma in na je jikinsa, wallahi duk waɗannan maƙaryatan 'yan koren nasa sai na kore su.
To za su baka?
Saboda gaskiya. Haba, to wai isa bani Aminu Zaria, mutum mai amana, mutumin kirki, ƙanina. Kuma ina faɗa Uba Sani gaskiya, shi da kansa ya san ina faɗa Uba Sani gaskiya. Ba abin da yake nema wajensa, babba ne shi a NNPC, ba ɗan siyasa ba ne, amma tare suka taso, tare suka taso suna ƙanana, suka yi firamare, suka yi sakandare duk da Uba Sani.
Kwamanda,